Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Rahama Sa'idu ta wallafa sabon gidanta, rikicin Najeriya da Nijar na ƙara ɗaukar zafi. A yammacin yau jarumar TikTok Rahama Sa'idu ta wallafa wani bidiyo da ke nuna wani katafaren gida, gami da rubuta ita ma yanzu ta zama mallakiyar gidan kanta. Wanda wannan abu ya ɗauki hankali matuƙa, inda masu fatan alkhairi ke yi, masu maganganu marasa daɗi na yi. Kowa dai na tufa albarkacin bakinsa. Wannan ci gaba na Rahama dai ya tsone mutane da dama ido, domin duk abin da ta zamo cikin shekara ɗaya ne ko da rabi bata cika ba. Da ta fito tana kukan an kore ta daga makaranta, ba ta da yadda za ta yi, iyayenta ba masu ƙarfi ba ne, ita ke kula da 'yan uwanta. Amma a cikin shekara ɗaya da rabi ta mallaki abubuwan da masu hanyoyin samu masu ƙarfi ma ba su yi ba a shekaru da dama.
Dai ina ƙara ba da haƙuri. An kore ni a makaranta, ba wai jin daɗi na ba ne haka, saboda ni ce babba a gidanmu. Mu ba masu ƙarfi ba ne. Iyayena ba masu ƙarfi ba ne. Ina da ƙannai shida. Abin da kawai yake damuna shine ta ina zan fara. A yanzun ma ba wai ina dai ƙoƙari iya ƙoƙari na. Ina da ƙannai shida ga iyayena, ban san ta ina zan fara ba. Ga kasuwanci sun ce sai na daina kasuwanci. Ba zan iya daina kasuwanci ba saboda da shi nake samu, nake rufa ma kaina asiri kuma nake yin ma dai ƙannaina da sauransu. Yanzu haka ƙannaina biyu za su je universities, babu yadda zan yi. Motar da dai ake mana abin nan da ita ake kawo mana kuɗi, da ita ce babana ya hatsari ma motar dai ga ta nan ma ba ta gyaruwa gaba ɗaya. Idan suka kore ni makaranta kuma aka hana ni kasuwanci na, ba ma adalci ba.
Da Hausawa na cewa dare ɗaya Allah kan yi bature, amma wasu daga cikin masu yi mata tsokacin banza kan alakanta ta da harkar ban gishiri in baki manda. Wanda ko da hakan ne sai dai a ce ita fa ta shiga da kafar dama, domin ko an ce amfanin zunubi romo, Allah ya sa mu dace. A satin nan abin da ya fi ɗauka hankali a shafukan sada zumunta shine batun rikicin ƙasashen nan biyu da aka daɗe da yi musu laƙabi da ɗan Jummai da ɗan Juma, wato Nijar da Najeriya, wanda hakan ya samo asali ne tun bayan juyin mulkin da ƙasar Nijar ɗin ta yi wa shugabanta, ƙasar ta koma hannun sojoji, wanda tun daga lokacin alaƙa ta soma tsami. Kasancewar shugaban ƙasar Najeriya shugaban ƙungiyar ECOWAS da ta sawa ƙasar Nijar ɗin takunkumi da sauran abubuwa da suka biyo baya. A kwanan nan kuma wani batu da shugaban mulkin sojan na ƙasar Nijar ya yi, da ya zargi ƙasar Najeriya da sa hannun shugaban ƙasar wajen yi wa zaman lafiyar yankin Arewa zagon ƙasa, ya sa wata sabuwar ƙura ta barko, wanda cikin masu yi masa martani har da mawaƙi Dauda Rarara, inda ya fito ya ciki shugaban Nijar ɗin.
Abinda muke gayi tabbat ne. Na ga 'yan Najeriya suna hitowa, shugabanninsu na cewa sheri an kai musu, babu sheri. Baka ga ba Macron ya yi kiransu, Tinubu ya je, Talon ya je cikin wannan watan. Talon shiga shi ta tara kenan, Tinubu ya tahi, shi ya tahi Talon, Alassane Ouattara ya tahi, duk Faransa sun ka tahi. Rahoton da muka samu ga manyan 'yan ta'addan nan da muka kama, sun ka ce muna to akwai wata shawara da ake yi, amma shugabannin Najeriya sun san da ita. Shine akwai wani daji da aka ce ma gaba gaba nan wajen Sokoto ga gayinsu yake. Dajin nan ana son a maida shi tsibiri ne na 'yan ta'adda waɗanda aka ce ma Lakurawa. Wannan wasiƙa ta rijejeniya wata Mars, wata na uku, rana 4 ga wannan wata an ka yi ta tsakankanin 'yan Faransa da ISWAP, ba Boko Haram ba, ISWAP, tsakankaninsu da ISWAP tunda su ne a wilaya suke gayi, su ne da alaƙa da waɗanga na a cikin Mali wanda aka ce ma État Islamique au Grand Sahara.
waɗancan dai da masu kirarin
Don wannan rijejeniya buɗewa wurin da aka ce ma na Lakurawa cikin dajin gaba, can za a buɗewa wani tsibiri, wani gungu da 'yan ta'adda ne za su watsuwa. Wannan Sokoto ne, Zamfara ne, Kebbi ne, duka za su watsuwa. Amma ya ce muna wallahi shugabannin Najeriya suna da labari. To mu sai mun ka ɗauki zancen nashi ƙarya shi kai, dan bai son mu ba Najeriya wannan bayanin ne. Tunda muna dibin da mu da Najeriya Allah na tuba, ba ta yi wa mu ji abin da zai cuta musu mu ɓoye. Shugabansu na rahoto da bayani ana ce mishi, tunda an sauya shi, mai sauya ma da an kai mai wani aiki ne an ka bashi, ana ce mai Ahmed Abubakar Rufa'i. Mun ka kiraye shi, mun ka ce mai to kaga abin da Faransa ke da niyyar yi, tunda ba mu yi tsammani ba. Ya ce to yana turowa mutane su zo su kwashi isasshen rahoto. Ya turo mutane, mu mun ka ɗauki nauyinsu, DG2SA ta Niger ta ɗauki nauyinsu, yawonsu gidan kaso nan Yamai ne, cikin ƙasa ne, babu inda ba a kai su ba. Sun ka tattauna da 'yan ta'adda, tunda ba guda ba biyu ba, ba uku ne mun ka kama. Abu ne da nasiri ne ba za a gayin shi ba. Sun ka tattauna da su, sun ka gaya musu ga abin da Faransa take son ta ƙirƙira. Sun ka koma da wannan rahoto. Sai da baya ne kaico mun ka gane da zamba cikin aminci.
Cikin aminci, subhanallah.
Tunda mun zo mun gane da wanda mun kai kira mun ka gaya ma Abubakar Ahmed Abubakar Rufa'in yana cikin waɗanda shine Turawa ke ce ma point focal da 'yan ta'adda ke gani, shi ke tura su foro har wata ƙasa da aka ce ma Centrafrique. In sun komo shi ke karɓar su, makamansu ne, kuɗi ne na abinci, farfaro ne, shi ke Kula da su.
duk shi ke bada, kula da su.
Da bayan mun ka gane, sa'annan har an yi ɓanna, tunda mun aminci mun ka bi, ashe ba haka ba ne. Kaji ko da mun ka gane wannan, mun gaya musu, ba mu ga kuma wa za mu gaya ba, tunda shi ne ke kula da wannan. Akwai guda ana ce mai Nuhu Ribadu, Shi ma ya san da zancen. Shi har yanzu ma yana bisa karaga. Shine a National Security Advisor. Shine mashawarcin shugaban ƙasa Bola Tinubu Akan sha'anin tsaro.
akan sha'anin tsaro.
Duk sun san da zancen. Kuma duk sun kai shiru da zancen.
Suna ci
Nan ne mun ka gane kenan harakan nan kihi tun ga kai ne ya ruɓe.
Ya ruɓe.
Ba wuciya ce ta ruɓe, kan kihi ne ya ruɓe. Da mun ka gani wannan, mun ka ce to mu mu ɗauki matakai. Lakurawa wannan in an kasu, menene abin da za a ba su, aikin da za a ba su su yi? Bututun manmu Farans waɗanga da annan cikin Benin, ina zuwa ga Benin don in gaya ma zoben da sun kai muna.
Suka yi muna.
Bututunmu na mai cikin wata
Tun fa da ya karɓi mulkin nan fa yana cikin banɗaki a kulle. Sai an yi magana sai ya leko, sai ya ce wai kaza kaza. Wa zai biya mu wannan mutumin? Shure shure ne baya hana mutuwa. Ya zo yana cewa wai akwai ina ne za a kawo kaza, a kawo kaza. Daman da shi da Nuhu Ribadu ba su zama ɗaya ba. Wannan mutumin fa mutane ne a hannun shi fa miliyoyi. Ya kama ya ce waɗannan dole abin da yake so shi za a yi. Ba haka ake yi ba. Idan yana buƙata ya zauna a gidan gwamnati ya ƙara zama, shi ma ya faɗa. Ya fito ya sa rigar shi ya ce ya fito takara yanda aka zaɓi Bazoum a zaɓe shi. Sai mu tabbatar da gaske yake kuma shugaba ne na gari. Ka gane? Ai mai gidan shi wanda ya fara kawo shi, ai shi ba haka yi ba. Ka gane? Zaɓen shi aka yi.
Anya wannan baya nuna irin ɓacin ran da ke tattare da kai domin ka yi wa Bazoum waƙa, kamar wani zai ce fushin koko magagin suɓucewa mulki ne da ya rabu da Bazoum, yanzu ba za ka je Nijar ka samu taro da sisi ba. Na san wasu za su ce kamar a shafukan sada zumunta za su ce tunda da yanzu wannan mulkin soja ne ba za ka iya zuwa wurin sa ka samu taro da sisi ba kamar Bazoum, kamar yadda a lokacin aka yi zargi.
Ai ba ni Rarara ba, kai ma da baka je Nijar ba, da wanda bai je ba, duk Najeriya, kai duk 'yan Afirka ma sun tabbata abin da aka me aka ce abin da aka wa Bazoum zalunci ne. Dole ran kowa ya ɓaci. Na ce maka ni ban taɓa magana ba. Ban taɓa magana ba saboda babban rigimar abin da ban so ma in yi magana akan wannan mutumin. In an yi magana akan shi ma, ka gane, yana mai aka ce wani ma zai san shi kenan. Babu mutumin da ya zo ya wannan cin amana, ba na so in kawo shi ma ni a cikin harkata gaba ɗaya. Babu me aka ce maganar Bazoum da aka yi, Allah ya kaddara masa wannan abin. In Allah ya da kuma za a yi maganin shi. Yau shekara 1 da wata 5 yana gana mutanen ƙasar nan azaba. Ya riƙe mutumin nan ko kuma ya riƙe mutanen nan. Duka wanda ka ɗauko yanzu sai abin da yake so za a faɗa. To dama wanda ka sa abin duka ka ce sai an yi kaza, sai an yi kaza, ai duk abin da ka ce faɗa shi zai faɗa. Ai babu wani mutumin Nijar wanda zai ce wai shi yanzu ya fito ya faɗi wai yancin shi. Ina kake da yanci? Yancin naka ka faɗa kaza ba shi aka makare, aka kidnapping, aka sa a koma, aka shiga ban ɗaki aka rufe, aka ce abin da za ka faɗa ma sai abin da aka ga dama.
Magoya bayan shi Cani da suke son su suna magana cewa Najeriya da aka bar ku da yanci, kamar ba ku iya kwana a ɗakin ku, ba ku iya ci, mutane suna cin dusa, ga matsaloli nan tili-tili. Me zai sa ba za ku yi ma su jagororin Najeriya ku nuna musu irin waɗannan matsalolin da za su kawar da ba, har ma da za ku nuna musu cewa dimokuraɗiyyar nan tana da amfani?
Da za ka yi ne wannan magana da kake faɗa, duk abin da ake yi a Najeriya shi ake a Nijar duka. Kuma duk wanda ya ce maka akwai wani mutum wanda yake goyon bayan Tani, wallahi tallahi ƙarya ne. Duk wanda kaji zai magana kawai yayi magana ne ta dole. Ba zai iya yin magana ban ɗan kasuwa ne sai a cutar da shi, ba zai magana ba in ma'aikaci ne shi za a cutar da shi, ba zai yi magana ba idan mutum ne private za a ci mutuncin shi. To wanda aka kidnapping yana da yanci ne? Ka fuskance ni? Ai a farar hula a mulkin dimokuraɗiyya a nan ne kake zuwa me aka ce.
Wannan sabaki da Rarara ya ƙara tunzura 'yan Nijar ɗin suka yi cakar Rarara ɗin da zagi da cin zarafi har da mahaifiyarsa da aka saba da cin zarafinta a midiya da zarar Rararan ya yi wani abu na yin martani.
Ke wannan tsohon uwar Rarara ki dan ubanki kina raki hito ki mutane bayani, dan uban da ɗarma mu koki alme, dan mai daka mu koki wura, dan mai zara mu koki zarabu cikin gindi, dan uban da ɗarma mu koki alme, dan ubanki, dan malamin da shafa fata auren ki, dan ubanki ke hito ki ga mutane, dan ubanki Rarara ba dan mutum ɗaya ba ne, dan ubanki ki ce Rarara dan zina ne ko mu ci uwanki. Kai Rarara dan ubanka ne da ka ɗauki kwakwalen 'yan Najeriya ba san abin da suke ba, ka ɗauke su daidanka, dan uwanka mu ba ka zuwa.
Wawa kawai, jaki, dabba, mahaukaci wanda bai san abin da yake ba. Kai yanzu kai dan arziki ne, ko a titi kaga ana cin mutuncin mahaifiyar wani zaka bari? Ko akan titi kaga ana cin mutuncin mahaifiyar mutum zaka bari? Ka ɗauko uwar wani ka kafe kana tsinewa.
Wanda sanin kanka ne ko ɗanta kisa ya je ya yi, ba ku da hujjan da za ku zo ku kama ta. Dokar ƙasa ba ta yadda da wannan ba. A addinin Musulunci in ɗanka ya je ya laifi, babu inda aka ce a zo a kama uban ko uwar a hukunta. Ka kafa uwar wani, kai in ka san darajar uwarka ka kafa uwar wani ka zaga? Tsohuwa kamar wannan ka zauna kana mata irin wannan zagin. Wato mutanen Nijar ba wasu a cikin ku ba sa mana kara fa. Duk wannan rashin kunyan mun iya fa. Abin da muke so ku gane shine duk wanda kaje yana kiran masifa bai santa ba ne. Bala'in da ake ƙoƙarin kira na haɗa masifa tsakanin Nijar da Najeriya ba zai zama alkhairi ba. Duk wanda kaje yana wai ayi yaƙi Nijar da Najeriya bai san me ake kira yaƙi ba. In kaji mutum na kiran masifa bai santa ba ne. Duk wanda kaji yana alfahari da bala'i bai san bala'i ba ne. Kuna so ba ku jefa mutane cikin masifa fa bayan wanda yake damun su. Ba ma goyon bayan cin mutuncin Nijar, ba mu goyon bayan cin mutuncin Najeriya. Ƙasar ku ce Nijar, mu ma ƙasar mu ce Najeriya. Wasu suna magana suna jam'u, ba ma jin daɗi. Ba mu iya rashin kunya ba ne. Ba za mu iya fito, a'a. Muna la'akari da mabiyan da muke da shi ne suke mana kallon mutunci, muke kuma mutunta su. A Nijar akwai mutanen kirki da suke bin mu, suke mana kyakkyawan fatan alkhairi. Ba mu so ya zama mun disappointing ɗinsu ne. Amma ba ma jin daɗin yadda kuke fitowa kuke jam'u kuke aibata mutanenmu. Musamman masu kafe wannan baiwa Allah suna zaginta, ba fa daidai ba ne fa. Ba daidai ba ne. Mu riƙe mutuncinmu, wannan abin duka siyasa ne. Da Tinubun nan da kuke magana da Cani duka harka ce ta siyasa, duka suna yi don aljihunsu ne. Babu wanda yake yi don kare addinin Musulunci, duka wannan abun ana yi ne na interest ɗin rayuwa. Ku gane wannan abun. Kar ku zo ku ja mutane masifa, ba fa daidai ba ne fa.
Duk da irin martanin da ake yi wa Rararan ba daɗin ji, wasu daga abokan sana'arsa da ma abokan hamayyar siyasarsa sun nuna rashin jin daɗin irin abin da Rararan ya yi, yayin da wasu ko ke ganin masu ganin baikin Rararan ma ba sa kishin ƙasarsu ne. Da fatan Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasashenmu ya kawo ƙarshen wannan fitina.
Sai dan wani bayani da wani mawaƙin Najeriya ya yi da kuma ɓatanci akan shugaban ƙasar Nijar, wato mai girma Tchiani. Abin da nake so 'yan Najeriya da Nijar mu sani, Najeriya da Nijar uwa ɗaya uba ɗaya muke, sannan dukkaninmu 'yan uwan juna ne kuma masoyan juna ne. Akwai kasuwanci da yake tsakanin mu da su, akwai auratayya da yake tsakanin mu da su, akwai mu'amala ta kasuwanci da kuma mu'amala ta abota. Wannan ne yasa na ga ya dace na fito na yi bayani kuma na barranta kaina da wancan baƙaƙen maganganu da ya yi su ga shugaban ƙasa adali, mutumin kirki, masoyin al'ummarsa, masoyin wato Nijar da kuma al'ummata baki ɗaya. Idan masu kallo suna biye da mu, musamman mutanen jamhuriyar Nijar ɗin nan, kusan sun san lokuta masu nisa a baya da muke ɗaukar ƙafa mu je Nijar mu samu kwana da kwanaki, wanda zan iya cewa daga lokacin da Ibro da jama'arsa suke zuwa Nijar, zan iya cewa a lokacin kusan babu wani ɗan fim ko wani mawaƙi a Najeriya da yake ɗaukar ƙafa ya tafi Nijar. Mun daɗe muna abota da mu'amala da zumunci tsakanin Nijar da kuma Najeriya. So ba za mu yadda wani abu ko kalaman wani mutum ya zo ya ɓata mana waccan alaƙa da ta ɗau tsawon lokaci tsakanin mu da su ba. Wannan ne yasa na ga ya dace na fito na yi bayani kuma na barranta kaina kuma na sanar da al'ummar Nijar cewar wancan baƙaƙen kalamai da aka yi ba na tare da wannan kalamai, kuma ban san da wannan kalamai ba, kuma ba na goyon bayan waɗannan baƙaƙen maganganu da ya jingina su da shugaba Cani, wato shugaban ƙasa Cani, shugaba adali, mutumin kirki, masoyin al'ummarsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wato gaskiya wasu daga cikin 'yan Najeriya ma wawaye ne, ba su san kansu ba kwata-kwata. Yanzu banda rashin sanin kai, banda rashin kishin kai, a ce waɗannan wawayen jahilan 'yan Nijar wai su dinga zagin ku, suna tsine muku albarka, suna tsine wa shugabanninku albarka.
Wai har a samu wani ya fito yana maganar ai 'yan Nijar mutanenmu ne, akwai alaƙa tsakaninmu da su, kaza kaza kaza. Haba malam, ai babu wani ɗa a Nijar da aka haifa da zai zage mu ya tsine wa shugabanninmu albarka mu zuba masa ido wallahi. Nan na ga wani bidiyo J Town ya ɗaura. Wasu gungun 'yan Nijar sun yi haɗu, sun haɗu, sun taru, suna ta tsine wa Tinubu albarka. Ina ruwanku da Tinubu? Me alaƙar ku da Tinubu dan ubanku? Shani shine shugaban ƙasar ku, Tinubu shugaban ƙasar Najeriya ne. Ku tari can ku tsine wa Shani albarka, shine jahili murakkabi takwai. Shine zindikin da ya kamata ku dinga tsine wa albarka. Yanzu irin wannan abin da suke mana, har a samu wani ɗan Najeriya ya dinga wani ai akwai alaƙa, sun ce mutanenmu suna can, matanmu karuwai ne a can da sauransu. Kai ka zo Najeriya ka gani, ka zo jihar Kano a Najeriya, kaga matan Nijar sun zama bara, sun zama karuwai, sun zama 'yan iska akan titi. Da su da 'ya'yansu. Mace ce za ta taho daga Nijar ɗin ta zo da ta zama karuwa, 'ya'yanta karuwai, 'ya'yanta maza su zama 'yan iska. Ga su nan suna haya, suna kwana a bakin hanya, suna kwana a bakin titi a Kano, duk muna ganin su. Har a samu wani ɗan Nijar ne yake da zarra, yake da bakin da zai ci mutuncin Najeriya, kuma wai har wani ya fito yana kallon sa. Har yanzu fa a cikin musifa ta talauci suke da kangi na rayuwa. Nijar ɗin da idan ban manta ba shekara 10 baya sai da muka dinga taimakon su da abinci da kayan sakawa saboda tsananin yunwa da talauci da yake damun su. Har yau ɗin nan Nijar babu wani abin burgewa, babu wani abin kwatance tare da ita. Cani za ku kai, Allah ya tsine wa Cani albarka, Allah ya tsine wa Cani albarka. Mutsiyata kawai.